Cewa zanga-zanga, ku diba wadda tawa Libya, ku diba yadda tawa Syria, ku diba yadda tawa Sudan. To in ka ji malami na faɗin haka, wallahi ba Zamfara yake ba, ba Sakkwato yake ba, ba Katsina yake ba. Wallahi babu bambanci ga mai rayuwa Katsina da Sakkwato da Zamfara da wanda ka rayuwa Libya. Babu bambanci da mai rayuwa waɗannan wuraren da wanda ka rayuwa Sudan. Wallahi yau in ka ga halin da mutanen nan suke ciki, kai sai ka fashe da kuka. Yanzu kun san cewa 'yan ta'adda su kama mutum a biya kuɗi kuma su kashe shi, sun amshi kuɗi, su zo su yi zina da matarka. So nawa ni ta kawo muku clip clip, mace ta ce gaban ɗiyanta an kai zina da ita. Ni na za a yi Libya wanda ba a yi ne Zamfara? Ni na za a yi Libya wanda ba a yi ne gabacin Sokoto? Ni na za a yi Libya? Wani na iya cewa to ai kaga wani yanki na cikin Najeriya, ai da Sudan da Libya da Syria da Iraki ko su wasu yankuna na wannan bala'in ya kwarma. To duk inda musiba ta zo, ka ɗauka cewa musiba ta. Don haka in kana magana cewa zanga-zanga za ta jefa ƙasa cikin hatsari, wallahi mutumin da ka rayuwa local government na Zamfara ji ya kai ba da shi haki ba. Mutumin da ka rayuwa gabacin Sokoto ji ya kai ba da shi haki ba. Mutumin da ka rayuwa Katsina jin ya, don shi musibar dama ya saba da ita. An saba a zo ga ƙauye a kashe mutum ya 100, a zo ga ƙauye a kama mutum ya 50. Yanzu ƙididdiga ta nuna akwai sama da mutum 1000 arewacin Najeriya hannun 'yan ta'adda. Ana na ana yi musu ruwan sama, wasu daga cikin su sarƙa ta lalata musu ƙawahu, ko yanzu an ka amso su ba su da wani amfani. Ka ce muna wai muna roƙon Allah ya sa zanga-zanga ta zan ƙarshen mulkin Bola Tinubu. Muna roƙon Allah ya kawo juyin mulki Najeriya. Wallahi gara.